الشيخ إبراهيم في المؤتمر وفي مطاف الحج والمعتمر. الشيخ إبراهيم في المؤتمر.
Muna ci gaba da Da suke gudana insha Allah a cikin wannan shiri namu na menene mu'assasar da'irar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Hariful Ali.
To malama dai har yanzu muna tare da ke a wannan lokaci, kuma muna da wasu ɗan takaitaccen jawabi da ya kamata a ce kin mana kafin a ce mun sallame ki kin wuce, duk da ma na ga ayan ana ta maganar lokaci lokaci yayi. To amma muna so mu san a wannan tafiya ta ku ta da'irar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuna da wata kafa ne da kuke samun wasu kuɗaɗen shiga, misali ko daga gwamnati ko kuma daga wasu manya-manyan masu kuɗi ko wasu 'yan kasuwanni da suke taimaka muku don ganin kun taimaka wa marayun, ko kuma a'a 'yan uwa ne haka matasa dai da almajirai aka haɗu wanda suke da zuciyar taimakawa suke ɗan haɗa mai biyar mai goma don ganin an tallafa wa wayanda ba su da wannan hali na gudanar da rayuwa kuma suna da buƙatar tallafi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma kuka yi koyi da shi kuke hidimta kuke taimakawa su marayu din? To za mu so mu ji daga gare ki ta ina abubuwan ku suke shigowa haka.
Alhamdulillah. Eh to gaskiya ita da'irar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba mu san gaba ba, ko akwai wasu 'yan siyasa ko manyan 'yan kasuwa masoya manzon Allah ne suka farga da irin hidimar da tafiyar take ciki, suka kawo mana gudumawa, to ba mu san gaba ba. Amma a yanzu mu ba ma tafiya da 'yan kasuwa ko manyan 'yan siyasa, babu su a cikin hannunsu. Asali ita da'irar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, membobin da suka assasa ta, wato daga ni ne sai zan ce 'ya'yana mutum biyar, abin da ya shafi sakatare, akwai Barau, akwai Waziri, akwai Haruna kenan Shehu Tarana, masha Allahu, akwai Amir, akwai kuma manya-manyan babban jigo wanda shi alhamdulillahi wanda yana mana hidima ba mu isa mu ce ga adadinsa ba. To wanda shi ne nake kiran shi babana, wato Sayyidi Haruna, da kuma duk wanda ya biyo shi sanadiyan zuwan su gidan nan hidima zaka ga to ya mara a bayan shi akan haka ne. To a wannan tafiya dai duk hidima in ya tashi su suke gudanarwa dole, amma akwai bambanci ai. Saboda akwai masu manyan sana'a, misali kamar abin da ya shafi baban nawa ya shafe ka, akwai kuma masu ƙananan sana'a. To duk da haka mu ba haka muke dubawa ba. Idan muka ce ba mu da shi, tunda ba mu da shi sai mun tara, za mu taimaka wa waɗanda mu kuma mun ɗan fi su. To ai kaga ba
Manya-manyan 'yan kasuwa ne ko kuma a masu harkokin gwamnati ne haka wanda ya zama sun girma a cikin gwamnatin kuma suna dan samun wasu kuɗaɗe na shiga, yasa ba sa jin wani ɗar wurin sun cire sun hidimtawa waɗanda suke neman taimako haka, ko kuma a'a masu ƙananan ƙarfi ne?
Kai bai kamata in gaya maka ba, sai dai daman da ke masu tambaya ne ya kamata a gaya musu waɗanda suke miƙa wannan tambayoyi. Shi duk wanda ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ya samu kogin da baya ƙarewa. An buɗe masa abin da baya yankewa. Akwai 'yan kasuwa wanda suke harkar kasuwa, kuma ita harkar kasuwanci suna ce mafi ƙarfi da muka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko haɗuwarsa da ita matarsa uwar gida Nana Khadija radiyallahu ta'ala anha, wato mahaifiyar Nana Fatimatu Zahra'u alaihi salatu wassalam, ai mu'assasar ko kuma asalin haɗuwarta da shi akan harkar kasuwanci, har kuma halayyarsa ya sa ta yi sha'awan aurensa. To gaskiya mu a nan a yanzu babu wanda yake aikin gwamnati. Mu dai abin da aka sani kuma aka kafa akai ita ce sana'a kasuwanci. Misali kai kowa duk da 'yan matan gidan nan da dai duk wanda ya san ka a cikin garin nan, in an je cikin kasuwa za a same ka a shagonka. Akwai shi Haruna Shehu kenan muke ce mishi Taranda, wanda duk wanda ya je bakin PMC zai same shi a shagonsa na sai da takalma da haɗa takalma. Akwai shi Waziri, wanda duk wanda ya je bakin masallacin Waziri ya ce yana neman shagon Waziri same shi ma sana'ar takalman yake yi. To kamar shi Barau yana harka ne na gidan kaji, kuma yana harkan kafintarin. Amma fa mu ba ma duba wai nawa ya shigo maka, kuma ba ma duba nawa kake tara ko nawa kake samu a shago. Duk wani hidima in ya shigo, alhamdulillahi, ina ƙara gode wa Allah da duk abin da na zo na ce muku ga abin da za a yi kuma ga abin da ya kamata a yi ko kuma abin da na yanka Na ce shi za a yi. To alhamdulillahi, Allah iya mana fatahi cikin wannan lamarin, sai ka kowa ya kawo. Kuma ba wai cikin damuwa da ku da kuke da manyan sana'o'i da wanda suke ƙasa da ku masu ƙanana da suna ɗagowa. Yanzu akwai Malam Hamisu misali, wanda kaga shi ma a cikin tafiyar yake, memba ne na nan gida a Rigan Fulani yake, teaching yake a private school. Salarinsa kaga 7,000 ne, amma kai shaida ne, baka taɓa ganin an sa wani abu na cikin gida ko hidima da za mu yi wani hidima ko makamancin wani abu a ce ya gaza ba. To sai shi wanda nake gaya muku, wanda zan ce shi yake da babbar sana'a, wanda shi babana kenan, Saidi Haruna, wanda shi ma yana da babbar sana'a.
To kuna ji yan uwa irin jawaban da suke zuwa daga bakin ita shugaba na da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ya shafi
Ta ce wannan tafiya daga ita ne sai 'ya'yanta suka assasa shi, kuma masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ba wasu hamshakan masu kuɗi ba ne, ba kuma masu aikin gwamnati ba ne, amma suna da arziki saboda suna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
sai kuma amma dai akwai arziki saboda an riƙe Haka ne.
To wannan abu ne da ya kamata mu yi duba da shi kuma mu riƙe shi, saboda abu ne da zai kawo mana ci gaba kuma da nasara a rayuwarmu daga nan duniya zuwa lahira baki ɗaya, saboda hidima suke wa manzon Allah.
Haka ne. Sallallahu.
Mu ma da muke kallon wannan shiri nasu kuma muke bibiyan su, Allah ka sa mu ma mu yi irin nasu, kuma Allah ka ba mu zuciyar da za mu yi irin nasu, kai ko ma fiye da nasu, saboda muna son mu ma duk inda aka ce da mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama munnar ku a ciki. To ƴan uwa, wannan ne ina ga kamar hannunka mai sanda suke mana, suna nuna tunatar da mu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, abin da wasu sun shagalta da shi sun manta, wasu kuma an sani dai Allah ne bai ba da zuciyar yi din ba. To abin da nake roƙa mana Allah, Allah ya sa mu ma wannan abu da suke yi din mu yi yunƙurin yin sa. To malama, kafin dai mu rufe, za mu so ki yi mana addu'o'i a matsayin ku na malamai, wannan gidan TV namu da kuma wannan program da muka ɗauko, Allah ya sa mu ci gaba da yin sa har iya ƙarshen rayuwarmu, kuma Allah ya sa duk abin da ake nema na nasara don ganin an nusantar da 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya da musulman duniya baki ɗaya ya zama sun fahimci ina ne aka fuskanta. To a taƙaice dai muna so ki mana addu'a, insha Allah shine zai zama jawabinmu na ƙarshe daga ke. Mai mana addu'a kuma shi kenan jawabi ya ƙare.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
To, alhamdulillah yan uwa, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na jin menene mu'assasar buɗe da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke zaune a cikin garin Potiskum. Wannan labari yana zuwa muku ne daga gidan TV na da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauke da wannan shiri yake taho mana da wannan rahoto shine Abba, sakatare na da'irar.